الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Kaga nan zai rubuta ina ɗaya littafin?
Gaba ɗaya Mustapha ya karɓa maka. Ai gaba ɗaya karɓa ka turo shi gaba ɗaya karɓe su. Ina wajen ce ma da ya bashi.
Idan aka yi irin wannan nan kawo sai ka zo ka bani da hannuna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 14 ko 15 kamar yadda ake saɓani. Nawa ne yau? Sha nawa? Eh? 14 ga watan Zulqa'ida, watan 11 a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 7 ga watan 2 shekara ta 2001 miladiya. Matashiyar zancen mu yau kamar yadda na faɗa shine guzurin mahajjata ko kuma jagorar mai haji har ma dai da mai umara. Wato lakca ce ko tunatarwa da ta ƙunshi faɗakarwa dangane da ahammu masailal hajji wal umra, wato mafiya mahimmancin mas'aloli da suke cikin aikin haji da kuma umara. Ba dan komai ba sai dan tunatarwa dangane da 'yan uwanmu waɗanda Ubangiji ta'ala ya yi musu muwafaka za su ansa kiran Allah subhanahu wa ta'ala wajen sauke wannan farali mai girma a cikin musulunci, shine aikin haji. Farko dai mu sani cewa aikin haji rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar, saboda abin da ya tabbata na hadisin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce buniyal islamu ala khamsin.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Kaga nan zai rubuta ina ɗaya littafin?
Gaba ɗaya Mustapha ya karɓa maka. Ai gaba ɗaya karɓa ka turo shi gaba ɗaya Suna waje ce malam a bashi.
Idan aka yi irin wannan nan gaba, kawo sai ka zo ka bani da hannuna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 14 ko 15 kamar yadda ake saɓani. Nawa ne yau? Sha nawa? Eh? 14 ga watan Zulqa'ida, watan 11 a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 7 ga watan 2 shekara ta 2001 miladiya. Matashiyar zancen mu yau kamar yadda na faɗa shine guzurin mahajjata ko kuma jagorar mai haji har ma dai da mai umara. Wato lakca ce ko tunatarwa da ta ƙunshi faɗakarwa dangane da ahammu masailal hajji wal umra, wato mafiya mahimmancin mas'aloli da suke cikin aikin haji da kuma umara. Ba dan komai ba sai dan tunatarwa dangane da 'yan uwanmu waɗanda Ubangiji ta'ala ya yi musu muwafaka za su ansa kiran Allah subhanahu wa ta'ala wajen sauke wannan farali mai girma a cikin musulunci, shine aikin haji. Farko dai mu sani cewa aikin haji rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar, saboda abin da ya tabbata na hadisin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce buniyal islamu ala khamsin, shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa hajjil baiti wa saumi ramadan. Wato an gina musulunci kan al'amura guda biyar. Abu na farko kalmar shahada, wadda ta ƙunshi kaɗaita Allah kaɗai da ibada da kuma kaɗaita manzan Allah da yin ɗa'a. Yadda Allah kaɗai ake bautata ma, to haka manzan Allah ne kaɗai mai yin bayanin yadda za a yi bautar. Abu na biyu tsayar da sallah. Abu na uku bayar da zakka. Abu na huɗu aikin haji. Abu na biyar azumin watan Ramadana. Haka ya zo a cikin wannan riwaya da na kawo mana yanzu. A wata riwayar za mu ji an fara ambatan azumin Ramadan sannan aikin haji. Shi yasa wata rana da Abdullahi dan Umar ya faɗi wannan hadisi a gaban waɗansu ɗalibansa, ya gabatar da aikin haji kafin ya ambaci azumi, sai shi wanda ya ji cikin ɗalibansa ya ce da shi, a'a, ba azumi ba sannan aikin haji. Sai manzo Allah ce wa hajji, sai Abdullahi dan Umar ka ce wa hajjil baiti wa saumi Ramadan, haka za sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace a'a, aikin hajjin da za a ambata sannan Ramadan, haka na ji, haka na hardato daga bakin manzon Allah. Wato aikin haji rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar. Sannan abu ne wanda yake wajibi ga dukkan mutumin da Allah ya bashi iko. Ansa kiran annabin Allah Ibrahim ne da Allah ya ce da shi wa azzin fin nas bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wa azzin fin nas bil hajj, kai shela a tsakankanin mutane cewa su zo aikin haji. Idan kai wannan shela din ka kururuta cewa a zo a aikin haji, ya tuka rijalan, mutane za su zo maka waɗansu suna tafiya a ƙasa, wa ala kulli damir, za su zo maka waɗansu kuma akan dukkan dangin abin hawa, damir abin hawa. Ya atina min kulli fajjin amik, za su zo maka daga dukkan wani saƙo manesanci.
Daga kowane irin rukukin tafiya ta duniya, liyashhadu manafi'a lahum, dan su samu halartar dangin amfani mai tarin yawa da za su samu a aikin haji. Wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, kuma dan su ambaci Allah a kwanakin da ake kira al-ayyamul ma'lumat, shine aikin haji a ranan haji da kuma kwanaki uku da za su biyo bayansa, ayyamut tashrik da kuma ranan haji, suna ake kira al-ayyamul ma'lumat. An gane ko? Idan kuma an ce ayyamun ma'adudat ko ayyamut tashrik, so ne kwanaki guda uku na bayan aikin haji. An gane ko? Amma ayyamun ma'lumat su wannan guda uku haɗe da yinin ranar idin babbar sallah kenan. Aikin haji abu ne mai matuƙar falalar gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna dukkan wanda ya aikin haji ba tare da ya kusanci iyalinsa ba a cikin kwanakin hajin, ba tare da ya aiwatar da wani abu na fasikanci ba, ya dawo daga zunubinsa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Ma'ana kaga abu ne mai matuƙar falala. Sannan duk da wajabcin aikin haji akwai bukatan istita'a, wato samun iko. To menene istita'a din? Akwai ruwayoyi da waɗansu hadisai da suke nuna abin da ake kira da istita'a shine azzat warrahila, ga abin hawa ga guzuri. To waɗannan hadisai inda sun inganta da wannan ya zama shine istita'a. To amma a gaskiya wannan ba shine kadai istita'a ba. Lalle guzuri yana cikin istita'a, kuma abin hawa a wani lokaci yana zama cikin istita'a. Ba kowane lokaci ne abin hawa yake zama istita'a abin nan ba, domin wanda yake cikin garin Makka zai aikin haji akwai bukatan wani abin hawa kuma? Ba bukatan wannan. An gane ko? Sannan ta iya yiwa ga abin hawa ga guzuri ko mutum baya da koshin lafiya, har yanzu kaga babu istita'a kenan. Ta iya yiwa ga abin hawa ga guzuri, sannan yana da koshin lafiyar da zai je aikin haji, amma hanyar da zai biye je ana yaƙi. Misali mun tashi a jirgi sai muka bi ta sararin samaniyar ƙasar da za mu keta mu je can, ba mu da wata hanya sai nan ana faɗa ta yadda a iya harbo jirgin, kaga ba mu da istita'a kenan. Da haka sai mu komo gida. Ashe kenan abin da ake kira istita'a ya ƙunshi ƙarfin jiki, ya ƙunshi amincin hanya, ya ƙunshi guzurin da zai kai mutum ya dawo da shi kuma ya bar iyalinsa gida ba tare da sun tagayyara ba. Tunda Allah ya ce walillahi ala nas hijjul baiti liman istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allah ghaniyun anil alamin. Wato Ubangiji ta'ala ya wajabta akan mutane hijjul baiti, a wata kira'a hajjul baiti, ziyaran ɗakinsa na Ka'aba don aiwatar da ɗawafi da sa'ayi da sauran al'amuran da suke da alaka da wannan. Amma ga wanda yake da ikon tafarki zuwa can ɗin, ga wanda ya samu damar zuwa can ɗin. Abu na farko kenan da kuma abu na biyu. Abu na farko kasancewar aikin hajji rukuni da kuma wajibi ne. Abu na biyu kuma kasancewar aikin hajji abu ne mai matuƙar falala. Abu na uku, ayyukan haji ana aiwatar da su ne a salo guda uku, abinda ake kira al'ansaku salasa. Al'ansak jam'i ne na nusuk. Nusuk kuma shine kala daga cikin kalolin aikin haji. Kala na farko ifradi, shine kaɗaitaccen aikin haji. Kala na biyu kirani, shine aikin haji haɗe da umara a cakuɗe da juna. Kala na uku tamattu'i, shine yin umara a kwanakin haji, bayan mutum ya sauke umararsa to kuma sai ya zauna cikin tufafinsa na gida kamar ba mai aikin haji ba, yana jira sai ranar 8 ga wata sannan kuma ya kulla niyya ya fita dan niyyar aikin haji. Ina fata an fahimta. Wato kenan da ifradi da kuma kirani da kuma tamattu'i. Wanne ne mafi falala cikin waɗannan ayyukan haji? Gaskiyar al'amari, aiki mafi falala daga cikin waɗannan nau'ikan aikin haji yadda dalilai na shari'a suka nuna shine tamattu'i, ga mutumin da bai sami ikon kora dabba daga garinsu ba. Amma idan mutum na da ikon ya kora dabba daga garinsu tun kafin ya je miƙati, ya je da ita har ya yanka a ranar sallah ba tare da wani wahala ba, to kaga yayi kirani kenan. To a nan gurin sai waɗansu suke tattaunawa kan cewa da tamattu'i da kirani wanne yafi. Tunda dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Yayi kirani ne, sai waɗansu suke ganin shi yafi, waɗansu kuma suna ganin a'a, ai manzan Allah da kansa duk da yayi kirani ya ce inda za a maido mun da baya ta koma gaba, kwanakin da suka shuɗe a ce yanzu za a maimaita mun su, da ban koro dabba ta ba daga Madina, da ni ma na taho ba tare da dabba ta ba, idan na zo na yi ɗawafi na yi sa'ayi sai in yi aski na sauke umara in sa kayana na gida, sai ranar 8 ga wata sannan in ƙudiri niyyar aikin haji. Yayi mai kenan? Tamattu'i. Sai wannan ya nuna fifikon tamattu'i kenan. Ina fata an fahimta. Dan haka dai ba tare da tsawaita zance ba, ba tare da kawo maganganun maluma da suke waɗansu su fifita ifradi, waɗansu su fifita tamattu'i, waɗansu su fifita kirani, ba tare da tattauna waɗannan dalilan ba, a takaicen takaicewa aikin haji mafi falala mafi romo shine tamattu'i. Wato ka ɗauki umara bayan ka sauke, sannan daga baya ka zo ka ɗauki niyyarka da aikin haji, saboda abin da muka gabatar na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ifradi kan daman ba a maganarsa, duk da cewa a malikiyance su sun fi rinjayar da ifradi, suna ganin shi fi falala, amma zance mafi inganci tamattu'i ne ya fi falala, saboda abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan lokacin da manzon Allah zo zai aikin hajjin sa na bankwana, kuma dama shine na farkon kuma shine na bankwanan, lokacin da ya zo zai wannan aikin hajjin na sallallahu alaihi wasallam, da ya zo Zulhulaifa shi da sahabbai, ya ce wanda ya ga dama ya ɗauki umara kaɗai, idan ya je ya sauke sannan ya yi aikin haji, kaga tamattu'i kenan. Wanda ya ga dama ya ɗauki aikin haji kaɗai ifradi, wanda ya ga dama ya gwama aikin haji da umara a haɗe cikin niyyarsa. Sahabbai suka taho aka haka har sai da suka zo wato ainihin suka yi ɗawafi suka yi sa'ayi, sai manzan Allah ya ce musu to dukkan wanda ya taho da ifradi ba tare da ya koro dabba ba, dama ifradi ya ɗauko, to da ya yi umara ya yi aski ko saisaye, ya mayar da ita umara kaɗai, in ya so ranar 8 ga wata ya sake ɗaukan aikin haji. Sai tursasa su, duk wanda ya taho da ifradi sai da manzan Allah ya rusa masa shi, in banda wanda ya koro dabba daga Madina, wanda ya taho da kirani an bar masa, wanda kuma dama ta mutu ya zo shi dama ai ba ruwansa, dama umara ya ɗauko kawai. Ina fata kun fahimta. Suka ɗan yi jinkiri, manzan Allah ya sake jaddada musu, suka ɗan yi jinkiri ya sake jaddada musu, sai da ya tilasta su kowa sai da ya yi fasakh na wannan aikin hajjin nashi, ma'ana ya mayar da shi umara. Ina fata an fahimta. Sannan ya ɗauki niyyar rana aikin shi. Ya sa ma da yawa daga cikin waɗansu malamai suke ganin cewa su ifradin ma yanzu idan mutum ya yi baya da hujja domin mansukh ne. Irin su Sheikh Nasiruddin Albani suna ganin duk wanda ya ifradi yanzu mansukhi ne, an shafe shi. Suka ce tunda manzo Allah tun lokacin sa ya ce sai an ajiye, suka dan yi shiru ya ce sai kun ajiye, sai da aka zo karo na uku ya ce kai kowa fa ya ajiye, sai ga dai ran manzo Allah ba ci sannan kowa ajiye, sai to an shafe shi. Wannan ba dai maganar tattaunawar mu ce ba yanzu, mu dai mu ɗauka tamattu'i ya fi falala, ko ba haka ba? To tunda tamattu'i ya fi falala, yanzu kenan bayanin da zan yi mana na siffar aikin haji domin ya zanto jagora ga alhazanmu bayani ne na tamattu'i, tunda shine mafi falala. Ina fata an fahimta. Ka fara ɗaukan umara, sannan idan ka kammala umara sai ka ɗauki niyya ta aikin haji har ka kammala. To shine za mu yi bayanin yaya waɗannan al'amura suke. Farko, yaya umara take a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mun gama umara mun je mun yi saisaye ko aski, sannan sai mu zo kuma mu kaddara kanmu ranar 8 ga wata. To ga mu nan mun tafi mina har mu je ko mu yi aikin haji ko mu dawo. To daga baya kuma in akwai waɗansu matsaloli da za su shigo sai su shigo. Da haka yanzu bayani ne na umara, tunda tamattu'i za mu. Mai umara farkon abin da ake fara buƙata yayi bayan ya tabbatar ya je miƙati, zai yi wanka. Wannan wanka da mutum zai yi wanka ne na ɗaukan ihrami. Ko da mace tana kwanakin al'ada, ko da mace tana da jinin biki, za ta yi wannan wankan domin wanka ne na ihrami. Bayan mutum ya yi wanka, waɗansu malamai sun yi bayanin za ka yi wankan a siffar wankan janaba, kawai niyya ce ta bambanta su.
Bayan ka yi wanka, babu laifi ka shafa turare a jikinka, babu laifi ka shafa turare a jikin ihramin da zaka sa. Bayan ka sa turare a jikinka ko ihramin da zaka sa, sai ka cire kayanka na gida. Idan ka cire kayanka na gida, sai ka ɗaura tufafin da ake kira ihrami, wato su ne kwarjalla da zaka ɗaura a ƙugunka wanda ake kira izar, da mayafin da zaka sagala akan kafaɗunka da ake kira rida. Duk wannan muna magana akan cewa ga abin da ya shafi namiji. Bayan ka riga ka ɗaura waɗannan tufafi a jikinka, to nan take sai ka ƙulla niyyarka ta umara. Niyyar zuci kaɗai a lokacin ba za ta wadatar ba har sai ka furta talbiya. Misali, zuciyarka na ƙulla na yi niyyan umara yanzu zan shiga cikinta, bakinka na furta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Waɗansu malaman suka ce a wannan lokacin tunda dai ƙulla niyya ce, zuciya na ƙulla niyya, bakinka kuma na cewa labbaik Allahumma umratan. In ka ce labbaik Allahumma umratan yayi, in ka ce labbaik Allahumma labbaik, zuciyarka na ƙulla niyyar ga ka shiga cikin umara, shikenan yayi. Ina fata an fahimta. Wani zai iya tambaya ta ina batun sallah raka'a biyu. Batun sallah raka'a biyu mutum zai yi hakan ne inda a ce zai ɗauko ihrami daga wurin ɗaukan ihramin mutanen Madina. Wannan zai ja mu zuwa ga cewa to ina ne wurin ɗaukan ihramin mutanen Madina, ko mu ina ne wurin ɗaukan ihramin mu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya abin da ake kira miƙati, wurin ɗaukan ihrami. Miƙati wanda ake kira al-mawaqitul makaniyya, wurin da aka haddade aka iyakance cewa daga nan ne za ka cire kayan gida ka sanya ihraminka. Akwai Juhfa ga mutanen Sham da mutanen Misra da komo irinmu nan 'yan Afirka ta yamma. Wuri na biyu Yalamlam, wanda ya shafi mutanen Yaman. Wuri na uku Zulhulaifa, wanda ya shafi mutanen Madina. Wuri na huɗu Zatu Irq, wanda ya shafi mutanen Iraq. Wuri na biyar Karnul Mana, wanda ya shafi mutanen Najd. Ina fata an fahimta. Wurare nawa kenan? Biyar. Da Juhfa, da Yalamlam, da Zulhulaifa, da kome Zatu Irqin, da kuma Karnul Manazil. Shine wani malami ke cewa irqul Iraqi Yalamlamun Yamanun wa Zulhulaifata yahrumul Madani wa Shamu Juhfatu in mararta biha wa ahlu Najdin qarnu fastabini. Irqul Iraqi, kaga Zatu Irq na mutanen Iraqi kenan. Yalamlamun Yamanun, Yalamlam kuma na mutanen Yaman. Wa Zulhulaifata yahrumul Madani, mutanen Madina kuma daga Zulhulaifa. Wa Shamu Juhfata in marartu biha, wa Shamu Juhfatu in mararta biha, mutanen Sham kuma daga Juhfa. Wa ahlu Najdin qarnu fastabini, mutanen Najd kuma daga Qarnul Manazil. An gane ko? Mutanen Najd wato kaman wajen Riyadh da sauran makamantansu. To ina ne namu a cikin waɗannan wurare? Wato mutanen Madina ce kadai inda zaka ɗauko miƙati daga wurin mutanen Madina, to shine zaka yi wannan sallan nafila raka'a biyu. Wannan sallan nafila ta raka'a biyu ba dan ihrami ne ake yin ta ba, sai dan kasancewar Zulhulaifa tana cikin wurin da ake kira Wadil Aqiq. Wadil Aqiq, manzon Allah kuma ya faɗa cewa wannan wadi wadi ne mai albarka, ya kuma nuna dukkan wanda tafiya ta kama shi ya bi ta Wadil Aqiq zai ɗan da zango, to lalle ya sallan nafila raka'a biyu a wajen. Ashe kenan ana yin wannan ne ga mutanen Madina kadai. To waɗanda ba su fahimta ba, da suka ga manzon Allah ya je wurin ya nafila raka'a biyu, sai suka ɗauka wannan nafila biyu na menene? Na ihrami.
To soko ba na ihrami ba ne ba, na kasancewar Wadil Aqiq ne kawai. Dan da na ihrami ne, da wanda suke ma na Juhfa sai mu ce su yi, na Yalamlam ma mu ce su yi, na Karnal Manazil, na Zatu Irq, duk mu ce su yi. To amma ba na ihrami ba ne ba, na kawai an bi ta wurin da ake kira Wadil Aqiq ne. Ina fatan kun fahimta. To mu kuma miƙatun mu ana kiransa Juhfa. Mu nan mutanen Najeriya miƙatun mu Juhfa. To a yanzu Juhfa ɗin nan ta riga ta zama cikin ruwa, amma garin da yake opposite da ita a gabar teku ko a wajen teku shine garin da ake kira Rabigh, wurin da ake kira Rabigh. Hausawa mu suna cewa Rabinga, Rabigh nan ne ya kamata mu je mu ɗauki ihrami. To kuma mu gashi a jirgi muke wucewa ma, jirgi baya ajiye mu sai ya je Jidda. To don haka me hukuncin ɗaukan ihrami daga Jidda? Tsakani da Allah, dukkan wanda ya ɗauki ihrami daga Jidda ya wuce miƙati. Duk ɗan Najeriya da ya je Umara ya ɗauki ihrami daga Jidda, ko ya je aikin hajji ya ɗauki ihrami daga Jidda, ya tabbatar ya ƙetare miƙati. Ko shakka babu, idan an bi Malikiya tsantsa sai ya yi yanka. Domin ka'idar Malikiya, duk wanda ya tsallake wannan wuri, ya tsallake miƙati sannan ya ihrami, to zai yanka, sai fidiya ta kama shi kenan. Ina fatan kun fahimta da kyau. Da haka masu zuwa umaranmu ko alhazanmu waɗanda suke zuwa su sauka a Jidda su tafi Madina, in sun gama ziyara sannan lokacin da za su fito daga Madina su ɗauki ihrami daga wurin da mutanen Madina suke ɗauka, kaga su ba su da matsala. Domin dama ka'ida duk garin da ka je daga can zaka wuce haji, to sai ka ɗauko daga inda mutanen wannan garin suke ɗauka, tunda ka kai ta can wurin. Daga nan wurin in ka tafi London sai ka ɗauko daga inda mutanen London ke ɗauka, in ka tafi America sai ka tafi daga inda mutanen America suke ɗauka, in ka tafi Taki, in ka tafi ina ne, duk garin da ka je za ka ɗauko daga inda mutanen garin suke ɗauka, ba za ka ce sai ka dawo ta garin ka ba. To kaga waɗanda suke zuwa Madina sannan su ɗauko ihrami ba su da matsala. Amma matsalar shine waɗanda za su tafi daga nan lokacin an riga an rufe tafiya Madina, ta yadda da jirgi ya ajiye su a filin jirgin sama na Jidda, za a ɗauke su ne kai tsaye a tafi da su Makka. To idan suka ɗauki ihrami daga Jidda, daga filin jirgin sama, su tabbatar sun saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun taɓa tattauna wannan matsalar a wata shekara ko shekaru 4 ko 5 da suka wuce baya a nan ofishin hukumar alhazai ta jihar Kano. Wani aikin hajji da za mu tafi, ana tattauna wannan, muka ce to mu dai muna ganin daga cikin matsalolin da ake yin kuskure a Najeriya akwai wannan a ciki. Wa kuma ɗansu malamai sun ba da fatawa sun cewa an yi ijma'i a nan Kano Jidda miƙati ce. To shi kuma ko an yi ijma'i a Najeriya Jidda miƙati, shi ko ijma'i ko na mutanen Madina ma ba karɓe shi ba, ballantana na wani mutanen Kano kuma ko na mutanen Najeriya. Ko mutanen Makka suka yi ijma'i ba sunansa ijma'i ba. Daidai da amalu ahlul Madina da Imam Malik ke kafa hujja da shi, sunansa amalul Madina, amma ba sunansa ijma'i ba. Ko ba dukkan malamai suka sallama masa ba. Kuma ahlul Madina, amalu ahlul Madina ba dukkan sa ne yake zama hujja ba. Akwai wanda zai zama hujja, akwai wanda ba zama hujja. Yanzu ba majalin magana ba ne a kansa. Ni da Malam Abdulwahab muka tsaya tsayin daka muka ce lalle wannan ba su da hujja. Aka tattauna tattaunawa mai tsawo, da ƙarshe an yadda kan babu hujja din. Yanzu me rage? Muka ce to mu abin da muke gani shine aiki ne na hukumar alhazai za ta warware wannan matsala ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda biyu. Imma dai su tattauna da hukumar alhazai ta ƙasar Saudiya, yayin da duk aka kai alhazanmu daidai lokacin da an rufe tafiya Madina, kawai daga Jidda za su wuce Makka. To idan aka ɗauke su a dogayen bas bas ɗin nan, kafin a tafi da su Makka sai a kai su Rabigh. Ina fatan kun fahimta. Su je su yi wanka a can, su ɗauko ihrami a zo a wuce. In hukuma da hukuma aka tattauna da wannan ba za su saba ba. An riga an huta, alhazanmu su yi aikin hajjin su wanda suke jin lalle sun kwatanta abin da Allah yake so, sun kwatanta yadda manzo Allah ya shirye da su. Wannan abu ne mai sauƙi da hukumomin Saudiya a tattauna wannan, tunda fatawar su ce ta ƙasar su cewa Jidda ba miƙati bace ba. Har Sheikh Abdulaziz bin Baz ya mutu ya bar duniya yana ɗaukan Jidda ba miƙati bace ba. Haka dukkan malaman Saudiya shahararrun nan kowa ɗauka Jidda ba miƙati bace ba. Kwamitin fikihu na ƙarƙashin Rabita, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmai ta duniya, sun yadda cewa Jidda ba miƙati bace ba.
Hay'atu kibar ulama na mamlaka ta Arabiyyatu Saudiya sun yadda Jidda ba miƙati bace ba. Ina fatan kun fahimta da kyau. Saboda haka Jidda ba miƙati bace ba. Kaga idan aka yi wannan za a warware. In ma kuma in ba za su iya zuwa su tattauna da hukumomin Saudiya ba kan wannan, to ai suna magana da waya don lokacin da jirgi zai tashi nan ya je can wurin. Sun san yaushe ake rufe tafiya Madina, ta yadda 'yan alhazai sun tashi daga nan ba za su samu zuwa Madina ba. To tun daga nan sai a sanar da alhazanmu, a tanadi ban ɗakuna a filin saukar alhazai da abin nan da sauransu, a sanar da su. To kowa ya yi wanka daga nan, ya sanya turarensa daga nan, ya cire kayan gidansa daga nan, ya ɗaura ihraminsa daga nan. Idan an je daidai lokacin da aka kusan zuwa Juhfa ɗin nan ana sararin samaniya, sai a sanar a jirgi, a sanar da Turanci da Hausa da Fulatanci da Yarbanci da Inyamuranci. Duk jirgin da ya tashi daga Kano kan ai dama zai yi Turanci ko Fulatanci ko Hausa, dole dai za a ji shi. Wanda ya tashi daga Kaduna ya hada da yarukan da ke can, wanda ya tashi daga Maiduguri kuma a yi Barbarci da sauran abubuwa, wanda ya tashi daga Lagos kuma a yi Yarbanci, wanda ya tashi daga Port Harcourt a yi abin nan, wanda ya tashi daga Abuja Center of Unity ya hada duka, ko ba haka ba ne ba? Duk dai inda aka faɗa dai jirgin da duk ya tashi da ko ina a faɗi mafi rinjayen yaren da ake jin mutanen wurin za su ji. To jama'a, nan da minti 5 muna kan miƙati, da haka kowa ya kulla aniya. Ana zuwa labbaik Allahumma labbaik.